عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Muna cikin bayanin wannan aya muka kai ga inda shehu yake ce muna wurin bayanin man kafara tilkan ni'imata ba da zalika, wanda ya butulce ma ni'imomin da Allah ya mishi bayan haka, cewa an sa sun zama su ne khalifofi a cikin ƙasa, suke da mulki, an tabbatar musu da addininsu na musulunci wanda Allah ya yarda da shi gare su, kuma sun samu aminci da wadata da kwanciyar hankali. Da sun ci gaba suna bauta Allah ba shirka, to shine Allah ya ce su ci gaba da bauta mishi shi kadai ba da shirka ba. Ya ce amma duk da haka wanda ya butulce ma ne ma Allah, ya babbauta ma Allah bayan can da yana yi, bayan ni'imar da Allah ya mishi, to man kafara tilkan ni'imata, wanda ya butulce ma wannan ni'ima ba da zalika bayan haka, fa ulaika waɗannan humul fasiquna, su ne fasikai. Yace wa awwalu man kafara tilka ni'mata qatalatu Usmana radiyallahu anhu. Farkon waɗanda suka butulce ma ni'imar da Allah ya masu shine waɗanda suka yi tawaye suka kashe Sayyidina Usman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu. Fasaru sai suka zamo ya qatatuluna, suna yaƙar juna, ba da an kanu ikhwanan, bayan da sun zamo ƴan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya. Wasaru ada'an, suka koma maƙiyan juna, ba da ma kanu ahibbatan, bayan da sun zama masoyan juna. Wa qad kana rasulu sallallahu alaihi wasallam yaqul, dama manzo Allah zama na gaya musu yana cewa idza wudi'a as-sayfu fi ummati falan yurfa'a ila yawmil qiyamati. Idan aka dora takobi cikin al'umma ta suka fara kashe junansu wasu wasu, to ba za a ɗauke musu wannan musiba ba har ran tashi kiyama. Lamma qatala Usman, lamma qutila Usmanu, lokacin da aka yi Sayyidina Usman, fasada nizamu hadhihi al-umma, tsarin al'ummar musulmi sai ya ɓaci, min zalika lokaci, tun daga wannan lokaci, ila yawmina hadha, har zuwa yau ɗinmu. Za ka ga musulmi wasu wasu ke rigima da juna, wasu wasu ke kashe juna, wasu wasu ke wulaƙanta juna. Maƙiyansu na jiya ne masu dariya, yana ganin sun hutar da shi daga yaƙi da su. Kaga ma ko da yaƙi za a yi da ƙasar musulmi, sai a haɗa su faɗa wa junansu, ille a ba su makami da kuɗi ƙarƙashin ƙasa, a ba waɗannan hili, a ba waɗannan ɓoye, duk mutum guda ke ba su. Yanzu irin rikicin Sudan, babu dalili kan son zuciyar mutum biyu ga zahiri, wasu wasu bayan an raba ƙasar biyu, Sudan ta kudu ta arewa, to ta arewa inda musulmi suke nan wa an ka haɗa sauɗa wasu wasu daga rikicin mutum biyu kawai, amma ganar Sudan ta koma kamar ma daɗa ba a taɓa samun hadara ba. Ga ta ko ta yi ƙuro tana ƙoƙarin cimma magabatanta har ta wuce su, amma yanzu ina gida guda an ce sai ka samu wannan soja yana biyan ƙungiyar bin sojojin ƙasa, wannan na biyan ƙungiyar 'yan tawaye, gida guda uwa ɗaya uba ɗaya su kashe junansu, su ƙone gidajen junansu. To duk sharri ne wanda yake ya faru bayan kashe Sayyidina Usman da Affan radiyallahu ta'ala anhu.
Kuma ga shehu ya ce ga hadisi, idza wudi'a sayfu fi ummati falan yurfa'a ila yawmil qiyamah. Lokacin da aka kashe Sayyidina Usman, sai tsarin al'umma ya ɓaci tun daga lokacin. Shehu ya ce ila yawmina haza, har yau ɗin nan. Wa qad qala lahum Usmanu, dama Sayyidina Usman ya gaya wa waɗanda suka zo kashe shi, ya ce taqatuluna ni, kuna nufin za ku kashe ni ne? Suka ce iya. Ce wallahi, na rantse da Allah, idza qataltumuni la tuqatiluna khalfa imamin wahidin abadan ila yawmil qiyamati. Ba za ku koma haɗuwa kalba guda ba in kun kashe ni, ba za ku koma haɗuwa ba ku yaƙi bayan shugaba guda har abada, har tashin kiyama. Wato ma'ana kalma ku musulmi ba ta koma haɗuwa ƙarƙashin shugaba guda bayan kashe ni. Ko kala amru kazalik, al'amarin ko ya tabbata haka. Al'arifuna kummalu, arifai kamilai masana Allah, istakhraju min hadhihi al-ayati wujuda khatim al-awliya, sun fitar da samuwa khatim al-awliya'i a cikin wannan aya da muka karanta. Haisu anna al-anbiya'a, saboda annabawa, lahum khatimu, suna da cikamakin su, huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wa qad wa'ada Allahu hadhihi al-ummata, a wannan aya Allah ya ma wannan al'umma ta musulmi alƙawali an yastakhlifahum fil ardi, ya sa su zamo khalifofi a cikin ƙasa. Kamar dinin mulkin duniya, mulki na Allah aka nuhi, jagoranci na ibada da kuma kusanci zuwa ga Allah. To ya ce bayan magabata sun wuce, zai ba khalifofi bayansu, kamar sakhalafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya riƙi khalifofi a cikin shugabanninsu. To wanda gabaninmu kayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabawa ne, manzon Allah ya zo cika maki annabawa. To khalifofi na Allah bayan annabawa su ne waliyai. To babban su lokaci ne khatimul auliya, iri da manzon Allah yake khatimul anbiya'i. Fahimu min hadha, kummalai sun fahimta daga wannan aya, anna lil awliya khatiman, cewa su ma wale suna da khatimin su. Wa awwalu man allafa fi zalika al Hakim at-Tirmidhi, wanda ya fara yin littafi cikin bayanin cewa akwai khatimul awliya shine al Hakim at-Tirmidhi. Zakara anna lil awliya khatiman wa zakara lahu alamatin. Imam Tirmidhi shi ya ambata a littafin shi cewa waliyai suna da khatimul awliya'i, kuma ya faɗi alamomin da za a gane shi da su, kuma shi ya gan shi ya gane su, kuma ya faɗi inda yake, ya faɗi kuma alamomin. Wa zakarahu kadhalika Ibn al-Arabi al-Hatimi. Ibn al-Arabi al-Hatimi shi ma ya ambata cewa akwai khatimul awliya'i kamar yadda yake akwai khatimul anbiya'i. Hatta zakaru isma baladihi, har sun ka ambaci sunan gare shi, suka ce Fas yake a Magrib. Wa makanahu, suka faɗi wurin shi, wasmahu, da sunan suka sani Ahmadu. Wa qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi ya ce ra'aytuhu, ni na ga khatimul aula bi Fasin, a Fas, amma abin da na gani mubtalan, yana abun jaraba, bil inkari, da ya mashi musu, fi ma ya tahaqqaqo, cikin abin da ya tabbatar da shi, min sirrihi, daga sirrin shi. Shi khatimul auliya da na gani a Fas, lam yaqul illa al, ba abin da ya faɗi sai gaskiya. Wannasu yatakalabuna ala al-inkari ala hadha alladhi qala, amma mutane sun taru sun gama kai suna musu akan wannan abun da ya faɗa, kuma ga gaskiya ne. Kala ya ce wa allafa Ibn al-Arabi al-Hatimi, wa allafa Ibn al-Arabi al-Hatimi kitaban. Ibn al-Arabi al-Hatimi ya littafi, sammahu, ya sa mai suna Anqa'u Mughribin fi Khatim al-Awliya wa Shams al-Maghrib, sunan littafin kenan. Cikin shi zakara, ya ambata, anna lil awliya khatiman, waliyai suna da khatimul awliya. Walau wa fi maqamihi al-katamiyya, yayi ishara zuwa ga muqamin shi na katamiyya, da zikiri da ce da ambaton ash-shams can da ya ce wa shamsul maghrib. To kiraya da muqami boyayye, yadda maghrib take boyayya har ba ai annabi a cikinta ba.
Duk abin da Allah yake so ya ɓoye sai ya kai shi yamma ya aji. To da haka nan can ne khatimul awliya al-makatum yake. Yadda aka ɓoye ƙasar har aka gama fito da annabawa, sai aka bar khatimul awliya'i. To shi yasa ya ce da haka aka ce a rana ta yamma. Na'am. Bi dhikri shamsi, la'anna shamsa, domin ita rana, la yutahaqqaqu nazaru fiha haqiqatan, ba a tabbatar da iya ƙura mata ido a ganta haƙiƙa, sai dai ka ga haskenta. Amma ita rana ba mai ce maka ya ƙura mata ido ya ga mi'an rana sama, saboda za ta dushe maka ido ne. Wa qala fi kitabi, cikin littafi da ya ce inna ma ja'alahu la fil maghrib, Allah ya aje khatimul awliya a yamma, li'anna al maghriba mahallu asrarillahi wal katmi, dan yamma shine wurin asirran Allah da kuma inda Allah ka ɓoye abin da yake so a ɓoye. Ai anna Allah ba'atha al-anbiya jami'an min awwal ad-dahr ila akhir ad-dahr ma wasala nabiyyu ila hadhihi al-ard. Yace wato in an duba Allah ya aiko annabawa dukkan su tun daga farkon zamani har ƙarshe, amma babu annabi guda wanda ya kai ƙasar yammacin duniya. Shine misalin da shi da cika bayarwa cewa duk an yi annabawa waje guda, kakkai mamaki ka gani da ido da kunnuwa da hanci. Ya ce da ido da kunnuwa da hanci da baki duk ga kai an kai su, duk wuri guda an kai su, idonka da kunnuwanka da hancinka da bakinka suna nan bisa kai. To da haka dan an tattara annabawa su can gabascin duniya, Shehu ya ce ba mamaki inda Allah ya so na yake aji abu kuma ya zama ya amfane shi. Ido da a can sama ba su amfanin ƙafafu, suna amfani su, da in sun ga abin zai cuce su ba za su taka ba. Sannan in sun ga abin zai dace ba ƙafafu sun sani, sai a ga ƙwaƙwalwa cewa wannan na ƙafa ne. Kuma haka da ido za ka diba ka yanke a kai ba wani abu ba. Haka magana komi dai duk sirri na nan wuri guda. To haka Allah ya tattara sirrin annabta a can wuri guda, bai kawo yammacin mu ba, saboda wuri ne na ɓoyon asirran Allah, kuma ya ajiye muna khatimul auliya Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Bal ja'ala hadhihi al-ardha ka'annaha mahalla katbin, ya sanya ƙasar yammacin duniya wato kamar wuri ne na ɓoye asiri. Za a rada an yaktuba shay'an atabi ila hadhihi al-ard, in yana so ya ɓoye abu sai ya kawo shi yammacin duniya ya aje, irin yadda ya kawo shi Tijjani al-qudubu al-maktum, qudubi mai ɓoyar daraja abu ɓoyewa. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Allah ya yi ma waɗanda suka yi imani daga cikinku suka yi aiki mai kyau, ya musu alƙawalin cewa zai khalifantar da su a cikin ƙasa, shine ba su mulkin ƙasa kamar yadda ya khalifantar da waɗanda aka gabanin su. Wala yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum, kuma zai tabbatar musu da addininsu na musulunci wanda shine addinin da ya yarda da shi gare su. Wala yubaddilannahum min khawfihim amnan, kuma zai musanya masu aminci daga a bayan tsoron da suke ciki. To ka kowane akwai lami, akwai nuna taukidi, akwai rantsuwa, akwai takidi. Ya ce to idan haka ta tabbata ko ma ka ta tabbata aikin su guda, ya abuduna ni, su kadaita ni, la yushriku da bi shay'an, kas su tara wani abu tare da ni wurin bauta. Wa man kafara ba'da zalika, duk wanda ya butulce ba wannan ni'imomi bayan na yi mashi su, fa ulaika, waɗannan humul fasiquna, su abbasikai masu fita daga hanyar biyayya ga Allah. Shehu ya ce kulna, mun riga mun gaya muku cewa awwalu man kafara qatalatu Usman, farko wasu kafirce ma neman da Allah ya masu shine waɗanda suka kashe Sidna Usman, kuma su ne farkon fitina a cikin musulunci. Kuma kamar da tarihi ya bayyana, su ne suka kashe Sidna Usman, kuma su ne suka matsa ma Sidna Ali ta sai ya karɓi khalifa, in bai karɓa ba su kashe shi. Su ne suka tai suka hasa wata yaƙi tsakanin Muawiya da Aliyu, su suka sa fitina yaƙi tsakanin Aisha wurin waƙiyatul Jamal da Ali ibn Abi Talib, su suka kawo Khawarij Da duk dai fitinar duniya daga waɗannan ne, kuma asalinsu daga shugabancin Yahudawa ne da tarayyar munafikai. Kuma kowane sai in sun ga za a shirya su ce to ko sau mu muka shakka fitina kaza, ana shiryawa wurin mu za a dawo a yake mu, da haka nan sai su hana a fahimci juna. To ko yanzu munafikai haka suke a cikin jama'a, sai a hankali da su. Wa aqimus salata wa atu zakata wa ati'ur rasula la'allakum turhamun. Allah ya ce wa aqimus salata, ku dai ku dawo kan tsaye da sallah, wa atu zakata, kuma ku riƙa ba da zakka, wa bi'ur rasula, ku riƙa biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuka yi haka la'allakum turhamun, haƙiƙa Allah zai muku rahama. A wannan aya amara Allah Tabaraka wa ta'ala bi iqamati sala, Allah ya hori musulmi da tsayi da sallah. Allah bai ce ku yi sallah ba kawai, a'a, aqimus salata, ku tsayi da sallah. As-salatu imaduddin, sallah ita ce gimshikin addini. Wa ita'u zakati wa ta'atur rasuli, da kuma ba da zakka da kuma bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa da'atur rasuli sababun li rahmatillahi tabaraka wa ta'ala li'annahu ainur rahma. Biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine dalili da mutum zai samu rahama ta Allah Tabaraka wa ta'ala, dan shi shine ƙwaya haƙiƙar rahama. Wa huwa babullah, man ata min ghairihi lam yasil ila rahmatillahi tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah shine ƙofa Allah, duk wanda ya zo wurin Allah ba ta huska ta yi ba, to ba zai sadu da rahama Allah ba tabaraka wa ta'ala. Huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa Ahmadun wa Hamidun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka ce wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma shi aka ce ba Ahmadu, kuma shi aka ce ba Hamidu. Walhamdu warahmatu la yaftariqani, da alhamdu ba Allah ke da alhamdulillahi, da arrahmatu ba arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Alhamdu da arrahmatu, Allah da annabi, la yaftariqani, ba su rabuwa. Yace Allah da annabi kun taba jin sun rabu? Yawwa. Da haka Allah da annabi shine alhamdu, godiya da rahama, la yaftariqani, ba su rabuwa. Duk wanda ya gode ma Allah shine ya tsaya ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya samu manzon Allah, to ya samu Allah. Mai da rasul ba kada ba Allah, haka Allah ya ce duk wanda ya bi manzon Allah biya ta gaskiya, to ya bi Allah. Amma kaga bai ce wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Fa ala hadha, to akan wannan bayani, mana ba'ar rasul, duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasala ila rahmatillahi tabaraka wa ta'ala, kai tsaye ya sadu da rahama Allah Tabaraka wa ta'ala, ainun rahmatin rabbani, ai uwa manzo Allah shine ƙwaya haƙiƙar rahama ta Ubangiji. In Allah na son ya ma rahama sai ya haɗa ka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya nufi maka azaba sai ya raba ka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. ولا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير. To zaka ga Allah ya ce abi shi adda rahama, shi adda komi, amma sai ga musulmi yana cikin wahala, amma kafiri da munafiki yana cikin wadata da walwala da jin daɗi. To na in ba a yi sannu ba sai shi da gwada maka a'a ya lamarin yake. Su ma kafirai suna cewa yadda kun ka ganin hiku walwala duniya, to a ta lahira a gani, ko lahira sai mun hiku jin daɗi da walwala a lahira. Allah ce ba haka ba ne, ku dai riƙe abin da na sa ku, ba damuwa, ƙarshe mai kyau na gaba tsoron Allah. Wala tasibanna alladhina kafaru, kada waƙa zaci kafirai mu'jizina lana fil ardi, masu buwayen mu ne a cikin ƙasa, kakkai tsammanin wai sun fi ƙarfin mu ne. Wa ma'awayhum annar, ai makomarsu da ita ce wuta. Wa labisal masir, tir da makoma kuwa ta zama ita ce wuta. Al-kuffaru bi istidrajillahi lahum wa imhalihim wa hilmihi wa ta'khir iqabihi yuqaddiruna annahum yu'jizuna Allah Tabaraka wa ta'ala aw yafutunahu.
Shehu ya ce wato su kafirai saboda Allah ne masu istidraji, wato kama su a hankali a hankali a hankali, da kuma jinkirta musu yi musu azaba, da haƙurin da Allah ke musu da jinkirta musu azaba da Allah ke yi, to suna kadarta wai su suna iya su rinjaye Allah ne, Allah tsoron su ya kaji ko so ya ƙarhin Allah, aw ya futu lahu, ko suna iya kucce ma azaba Allah. Ce inna Allah yumhilu wa la yuhmilu, Allahu yumhil wa la yuhmil. Allah na jinkirtawa ne amma bai watsar da abu ya wofintar da shi, kamar ba ai ba kuma an gama. Wata aya ta ce suna ta neman gaugawa azaba, alhali ko inna jahannama muhitatun bil kafirin, nan ke wasu azabar jahannama. To wanda a cikin jahannama dan bata yi to hili ba, ana jiran sai lokaci yayi, dan me zai nemi gaugawa azaba, ga ko cikin azaba yake. Walakin la yafutunahu abadan, la fi dunya wa la fil akhirah. Shi ya ce amma ba su gane ba ne, ba su kucce masakamako na Allah da azaba Allah duniya da lahira. Shi ne ba su kucce mai ba duniya ba ba lahira ba, ko ina suna cikin damkar azaba. Fali haza, saboda Allah ya san ba su iya kucce mai, yumhiluhum, yake jinkirta musu. Wanda dattijo shehi yake cewa mai gudun abu ya tsere shi ka kai rida, ya ce amma da ba a tsere ba to gauga ridan me za a yi, sai ya bari sai ka gama gudu kana shashshika ce ka iso, in ka zabura sai ya ƙyale ka, sai ka gaji ka tsaya ya ce ka iso, duk inda kai to ba ka tsere ma Allah, to gauga ka ba ka zai yi nami. Allah ya ce wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Ce haka dai riƙon ubangijin kai yake da kama shi da ya kai ga wanda ya so ya kama. Idan Ubangiji ya kama alƙarya yadda damƙe ta alhali tana azzaluma, to lalle ko damƙar shi gare ta abu ne mai raɗaɗi ko mai tsanani. Sannan hadisi ce inna Allaha la yumli lizzalimi hatta idza akhadahu lam yuflithu. Allah na jinkirta ma azzalumi ya ta zalunci, ya ta zalunci, kuma ya ta bashi dama ta yadda zai zalunci. Da wani zalunci sai an bashi dukiya, sai a bashi dan yayi, tun azaban na nan aje. Wani zalunci sai an bashi ilimi, sai a bashi yayi. Wani sai an bashi mulki, sai a bashi dan yayi, saboda sakamakon da a can ya zama daidai wa daidai da shi. Allah na jinkirta ma azzalumi har idan ran da duk Allah ya kama shi to bai kucce ma Allah. Ya ayyuhal ladina amanu liyasta'dhinukum alladhina malakat aymanukum والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تدعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. Dama an ce suratul Nur tana koya mana ladabin zamantakewa tsakaninmu da junanmu. To ga magana yadda ya kamata a yi na maganar shiga ɗakin mutum, sanda aka san cewa lokaci ne na sakewa, to bai kamata a faɗa mashi ba, ko da ko bawan gida, ko da yaro, ko da wa, lokacin da aka san ana iske shi ba kimtse ba, to ka a shiga sai an tsaya an mai sallama an nemi izini. Balle lokacin da aka saukar da wannan aya, ɗakuna ba labule ba gambuda mafi yawanci, saboda babu isassan wadata, a dai samu a kewaye ɗakin, amma ba a iya sa taga, ba a iya sa labule. Shi da Allah ya ce ga dai kamata ku yi tsakaninku. Ya ayyuhal ladina amanu, ya kowa da kuka imani da Allah da ranar lahira, alladina malakat aymanukum, waɗanda hannunku ta mallaka, min al-abid wal ima, na bayi maza da mata, la yadkhuluna alaikum, kasu riƙa shiga cikin, kasu riƙa shigan maku, illa bil istizani, sai da neman izini. Wallazina lam yablughul huluma, da waɗanda suke yara ba su zama hulki ba, to waɗannan ga al'ada ba su sallama, saboda koyaushe ana tare da su, bayi maza da mata da ƙananan yara. To shine Allah ya ce duk da su Liyasta'dinukum, su riƙa neman izinin ku in za su shiga wurin ku. Shine ya ce kazalikal auladu sigar al ahrar, haka yara ƙanana 'ya'ya, idza arafu amran nisa, in sun riga sun san lamarin mata, la yadkhulu da kasu dinga shiga wurin ku illa bi idnin, sai da izini. A yaushe? Yace salasa marratin, a lokuta guda uku. Kaga sauran lokuta ko su waɗannan suna iya shiga ko ba sallama. To amma shi namiji wanda adda hankali ko da yaushe ma ba a yadda ya shiga ba, tunda can ta gabata ya ce kakka shiga gidan da ba naka ba ko ɗakin da ba naka ba hatta ta ta'anisu tusallimu ala ahliha. To ya an gama maganar manya. To akwai waɗanda yake waccan aya kamar bata shahe su ba, shine bayi maza da mata da ƙananan yara, naka ko ba naka ba. To shine aka yi hukunci nasu na musamman cewa a wakwata uku to su ma wajibi da tuna ga liyar salilukum lamul amri, lalle lalle su riƙa neman izinin ku thalasa marrati fi thalathati awqatin. Sannan can baya Shehu zai bayanin cewa wannan aya ta nuna cewa akwai bauta a musulunci. Wato an taɓa wani taron ƙara ma juna sun sani kan son tabbatar da shi akwai bauta a musulunci ko babu ta. To lokacin akwai wani malami ɗan Misir da ake ji da shi kuma har ƙwarai, ya rubutu na cewa musulunci bai yarda da bauta ba saboda tabbatar da 'yancin ɗan adam, ba magana bauta a musulunci. Ya ko burge mutane don ra'ayin Turawa da Yahudawa kenan. Shi ya ɗaga hannu ya ce to in dai malam na nuhin cewa don shi burge addini ne, to bai burge addini ba, don ƙarfafa ra'ayin Yahudawa to ba girmama addini ba ne. Akwai bauta a musulunci, akwai bayi a musulunci maza da mata. Maza Allah ma yana da bayi koyangi da sauran manyan sahabbai, amma musulunci ya ba da hanyoyin yanci da yawa, ya ƙarfafa ba da yanci. Ya ce ko da musulunci ya zo ya iske ana yaƙe-yaƙe, ana kama bayi, ana bautar da su. To ba hikima ba ne shi ya ce in ya kama ya saki, a kama nashi a ɗaure su bauta. Don haka sai ya ci gaba da riƙewa, amma ya ƙuntata hanyar da ake iya samun bawa, sannan ya buɗe hanyoyi da yawa wanda yake ko duka kai ma bawa a ce ya zama ɗa. Ya cin wani yana bugun bawan shi, yana ya kai Abu Mas'ud, ya Abu Mas'ud, ya bai ji ba saboda ya harzuka, yana dukan mutum, yana dukan shi bayan shi. To sai maza Allah ya dawa shi ce lallahu, ya ce Ubangiji ya fi mallaka ƙarhi a kanka bisa ga mallaka ƙarhinka a bawanka. Ya yawa ya ce ya Rasulullahi, na yanta shi saboda Allah. Ya ce amma da ba kai ba da ka sha azaba Allah. To ya ce da haka musulunci ya kuntata inda za a iya samun bawa, ya kuntata kware, kuma sai buɗe hanyoyi na samun yanci. Ka yanta ba ka samu gafara. In ya zo ya ce maka ka bashi, ka ɗora mashi fansa, dole ka ɗora mishi. In an yi kaza, in an yi kaza, gafara dai ga ta nan. Ya ce kuma ina wa tunatar da kuca mamaki, ni baki mu da aka bautawa, wai ni ka kare bauta cewa ana bisa ga hori balarabe da ka bautar da mu baƙaƙe, yana so ya ce ba a yi. Wannan shi a tabbacin cewa addinin Allah na gaskiya ne. Mu babban da aka bauta mun yadda akwai bauta, kuma bin shugaba bin Allah ne, kuma ƙin bi ne ƙin bin Allah ne. Amma kuma ka zo kai tsaye ka ce ba bauta, ka taimake Yahudawa wurin son rusa addinin musulunci. To dama Shehu in yana magana irin wannan mujtama ba a ma son ya shiru, saboda magana ce tana da girman gasken gaske, kuma babu wasa ciki. Magana ce ta halifa Allah, zaka za a ji haske a cikinta. Kuma ko hadisi zai jawo, suna so ya jawo don sai ya ce daga wani zuwa wani zuwa ga manzon Allah, kuma sai haɗa muku isnadin ga ƙarfin shi, sahihi ne ko hasan ko wani iri. To a wannan wurin da aka tashi cewa shi Abu Zahara wanda ya wannan rubutu aka ce da Allah ya je ya sake, ba za a da wannan ba. Da Shehu ya yi shiru ko an kada shi, za a ce bauta haramun ce. Ya ce a'a, ai akwai hanyoyi kuma suna nan har yanzu. Za a yi yaƙi na musulunci matabbaci kan ƙa'idoji, aka kama bayan kafirai, bayi ne ba wasu ba. To shine ya ce cikin wannan ayan ma akwai hujjar cewa ashe ana bauta, dan cewa allazi da malakat aymanukum, waɗanda hannuwanku ta mallaka na bayi maza da mata, kasu shiga wurin ku sau uku ko lokaci uku sai sun tsaya sun nemi izini.
Ce hazihi salatul awqat, waɗannan waƙutta guda uku, labudda fiha min al-istizan qabla ad-dukhul, dole a nemi izini cikin waɗannan waƙutta kafin a shiga wurinka, ko da ƙaramin yaro ne mai wayo, ko da baiwarka ce, ko da bawanka ne. Min qabli salatil fajr, kahin ayi sallah alfijir da daddare. Shi dukkan dare lokaci ne na sakewa da sakata awala. To amma gab da za a ce sallah, la'alla lokacin akwai abin da to ai ya tashi. In dai ba a yi sallah ba, to in za ka shiga wurin shi, ko yaro ne, ka tsaya kai sallama, kar ka iske shi da baka jin daɗi. La'annan laila, saboda dare, waqatul mabit, lokacin bacci ne, wa waqatul iwa ila al ahali, lokacin na saduwa da iyali. Wa hina tad'una siyabakum min az-zahirati, da sanda kuke cire kayan ku ku huta saboda garjin rana, lokacin yin kailula, wasu kan koma gida su tuɓe su kwanta su ɗan huta. To kaga an iske su ba za a ji daɗi ba. Kazalika waqtul qailula waqtul qasir, lokaci ne takaitacce gajere. Ba'dhum yanamu qailulata wa ba'dhum la yanamuha. Wani su mutane suna bacci lokacin kailula, wasu kuma ba su yi. Wani ma ko bai baccin ba, zai kwanta ya natsa ya shiru wannan yan kwanukan wakuta, rabin awa ko awa guda, za a ga cewa jikin shi ya koma lafiya lau, jinin shi ya guda da kyau, sai ya samu nishaɗi ya fito. فلهذا وصف به حين يضعون ثيابكم، حين تضعون ثيابكم من الظهيرة، لم ينقلوا في الجملة الأولى قبل صلاة الفجر. Bai faɗi haka ba cewa sanda kuke cire kayan ku saboda garjin rana. To can min qabl salatul fajr ai bai faɗi wannan ba. Li'anna hadha ma'rufun, saboda lokacin da qabla tulu'il fajr, shi da qabla salatul fajr, sananne ne cewa kusan ma mutum zai tuɓe kayan sai mayahi, kuma wani ma in yi bacci ka iske ya tuɗe mayahin bai sani ba. لأن هذا معروف أن قبل صلاة الفجر وقت وضع الثياب والتجرد, saboda sanannen abu ne lokacin kayan sallah alfijiri lokaci da wanda ake cire kaya a kuma koma ba kusan tsirara za a ce. Kaga shi yasa dan Qur'ani da balaga ba sai ya ce haka nan, mutum da koyar daga kun san haka nan. Kazalika waqtu zahirati inna wala al-insan libasu li nawmil qailula yamna'u ad-dukhul alayhi biduni idnihi, cewa mutum yana iya ya cire kayan shi dan baccin kailula ya dan huta. To yin haka ga wasu da yawa ya sa an hana a shigar mishi ba da izinin shi ba. Lokaci na biyu kenan. Sai na uku, wa min ba'di salatul isha, da bayan sallar isha. Ya kakkace to ai yanzu an gama sallah, ai ba a hikwata ba a minti 10. A'a, in dai za ka shiga ɗakin mutum bayan sallar isha'i, dare kenan, to kai ƙoƙari ka tsaya sai kayan mai sallama da gun, kuma sai ka nemi izini. Shine kazalika ba'da salatul isha. Al-lailu kulluhu, dukkan dare kar ka shiga mutum ka faɗa mishi ba da sallama ba, ba da neman izini ba. Wal qailulatu wad'u waqtul wal qailula waqtu wad'il libas, ita kuma lokacin ƙailula, ita ƙailula da za a yi huta za a ta bacci, lokaci da wanda ana iya a cire tufafi kayan alfijir da lokacin ƙailula, lokacin tsakar rana kenan ko garjin rana, da bayan sallar isha'i. Thalasu auratin lakum, ay hadhihi al-awqatu thalasa, waɗannan waƙutta uku, thalasu auratin lakum, al'aurori ne guda uku wanda Allah ya muku. Waqatu ilqa'i siyab, lokaci da na je da tuwahi a cire su. Wa rubbama tabdu fi al-awrat, da yawa yana yi wa al'aurun ku su bayyana sanda kuke bacci kun riga kun cire kayan ku. Haza, to shehu ya ce wannan aya dalilun ala subutul mamalik wa jawazi ittikhadil abid lil khidmati. Yana cikin hujjojin da ya kawo na son ya tabbatar da magana akan magana Abu Zahra a wancan conference da aka yi. Yace cikin wannan aya mun samu dalili akan tabbatar da bayi maza da mata da kuma halaccin mutum ya riƙi bayi maza da mata don su riƙe mashi hidima. To hanyar samun bayin ita ya kamata a gyara ga yanzu, ba wai a zo a ce ƙarya ne ba bauta ba.
Wa ya hana bauta? Bature. To ai la hukuma illa lillah, Allah ɗaya ka yanke hukunci. To dan bature ya ce ba bauta, kai ko sai ka zo kana ko habbaki ba bauta. Bature Allah ne? Ba Yahudi Allah ne? Ya ba Yahudi zai yanka maka doka kuma ka bi. Akwai wani wanda ya ɗauko abubuwan da yake kamar bai son ahali, kuma ya samu waɗancan sun goyi bayanai, to sai ya ce ko wace ƙasa ce ya sau bayi, sai ku sun ka ƙadan mai mazinaci ne, ya zo da mata daga ko Nijar ne, ya ce bayi ne, ai ba bauta a mu, kuma sun ka dame shi, sai Allah karkato da shi ya dawo cikin mu, saboda ya gane wancan shirmen banza ne ake yi. Da haka bauta na nan, amma ka bincika ina aka bi aka samu bawa ɗin. Akwai hanyoyi wanda yake ba lalle ba ne a ce na ƙware ne, kamar wasu masu dubara ƙauyuka da wasu ƙabilu suna da mata masu kyawu, 'yan mata, Allah ya jarabe su da talauci ko kuma sun rena irin matsayinsu, sai a zo cikin birni, in aka zo da yaron nan sai a ce bayi ne, sai a sayan masarki ko wani mai kuɗi. Ita kuma ta san ba baiwa ba ce, shi uban ta san ba baiwa ba ce, to amma in ba da haka ba, ba za ta zauna wurin shi ba ta 'ya'ya gidan. In ya riƙe ta baiwa ta yi 'ya'ya gidan, gidan ya zamo nasu. Wannan hanya kaga sai dai a ce ya aure ta in yana so ya biya sadaki, ba wai ya ce baiwa shi bace. Amma aka yaƙi da kafirai aka kamo bayi, ai bayi ne. Sannan ɗan ɗan bawa ai bawa ne, tunda ba yanta shi aka yi ba. Kuma bature da ya zo ya ce ya yanta kowa, ina ruwan mu da cewa ya yanta kowa? Ai mun bi shi don tsoro ne, ba don wani da hukunci ne ba. Na'am. Wa annahum yajibu alaihim al-istizan fi hadhihi al-awqat ath-thalatha. Kuma sannan cikin wannan aya za mu ga wajabcin cewa ya wajaba ga bayi da khadimai maza da mata wanda aka riƙa da ma ƙananan yara su nemi izini a wannan hukunta guda uku. Kazalika al-auladu sigar idza aqalu amra nisa. Haka nan ƙananan yara masu wayo in so san me aka bihi da zama mace da namiji. Laysa alaikum wala alaihim junahun ba'dahunna, babu laihi gare ku ba laihi gare su bayan waɗannan hukunta guda uku. Al'abidu wasu biyan yadkhuluna ala waliyihim biduni idnin, bayi da yara suna iya shiga ga majibincin lamarin su ba da neman izini ba. Tawafuna alaikum lil khidma, yara ƙanana da bayanku da kuyanginku masu kewayo ne gare ku da yi muku hidima. Ba'dukum ala ba'din, ay ba'dukum ta'ifun ala ba'din, sashe kuma mai kewayo ne zuwa ga sashe. Kazalika, yadda aka bayyana muku wannan ladabi na zama tare, yubayyinu Allahu lakum al-ayati, haka dai Allah ke taimako bayanin ayoyin shi. Wato cikin hikima Allah in ya sa doka sai ya bayyana muku cewa to na hana kaza, ba wai kawai kai ya kama ka ba. Irin sanda aka yi wata doka nan, a zo duk wanda ya zo fitsari sai a kama shi a bashi kashi a tai a kulle, saboda an hana fitsari waje, kun ba tole tole aka yi ba, ko ba a rubuta cewa ba fitsari a nan ba. Ko dan uwanmu ya zo da ƙauye, ya zo na batun kwance wando, kawai sai ji bulalar soja ya zabura da wando ga hannu, ya an ka ce ba a fitsari ne, to ya ban riga ne ba. Suka ce dan mi? Sun ka bashi kashi, sun ka kai shi kantin daji, sun ka tsare. Ga mutane nan da yawa da aka kamo da masu hitsarin da masu niyyar hitsari. Da ya duba ya ga cewa to tsakani da Allah wanga ne ba laifi ba ne, kawai sai ya kabbara, kawai sai buge katangar wurin, ya ce kowa ta ya ta a zaluman banza. Sun ka wace shi kuma ya zama ne. Eh, to ai ba laifi ba, so ya kai a gane cewa abin da an kai ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne. Sun ka tafi su, shi kuma ya zama ne. Kaddara ta faɗa mishi, an ka bashi kashi, aka wahal da shi, aka kawo shi dan birnin ruwa aka tsare, aka bar soja da bindiga, ko gai da shi ba a bari a zo a yi. Ƙarshe dai aka kai shi kotu, alƙali ya duba ya ce to wane, tsakani da Allah ni dai ban ga dokar da zan hukunta ka da ita ba, amma kuma tun da an kamo ka da wannan dole dole ne a san hukuncin da an kai maka, za ka nan ta gida yaro lokaci kaza. Aka ɗaure shi zulman. Bayan ya fito kuma an ka ce a kore shi aiki. Allah ya saka ma Khalifa Tahiru, muka kai kuka gare cewa to kaga dai dattijo dai mai iyali, kuma mota ya shigo da ƙauye, kuma ba da aiki yake ba, karantarwa ce wadda wata tsohuwa an zo da ɗan jikayata ta ce to Ma'aikaci ne ko mallamin makaranta? Ga ganin tattica ba ko ma'aikaci ba saboda wahala. Ta ce a faɗa mata ma'aikaci ne ko mallamin makaranta. Sai ga mallamin makaranta ne ba ko wani ma'aikaci ba. To yanzu ya zo an ce bai da cikakken natsuwa, ya zo ya shiga ga wahala, kuma gashi ya gaba zama gidan yari kan zalunci, kuma a kore shi aiki da bai zai ci da iyalin shi. Allah ya sa kuma ya magana da Yarima a lokacin, aka ce to shikenan a mai da shi aiki, aka yahi wannan. To haka shi Allah bai haka nan, in ya sa doka sai shi faɗa maka kaza wa doka ne ban yadda a yi ba, kuma zai gwada maka ga hikima da ta sa na ce ka ai hikima mai koma gare kai naka tausayi ba ni aka wai za a cutatawa ba. Shi yasa Allah ya ce kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati wallahu Allah alimun macikin sani bi umuri khalqihi, macikin sani ne da al'amuran halitta ce, hakimun mai hikima ne fi ma dabbara lahum, cikin abin da ya shirya musu. To kaga shi gwamnan da ya so da irin wannan dokokin, shi ma kaga a ƙarshe ya zo nan zawo ya ka cewa gashi gashi irin abin da ya gamu da shi, muna fata cewa Allah ya kare shi gaba, ko da ya zama babban sarki yanzu Allah ya taimake shi. Amma dai kaga dokan da aka taya mutane babu dalili da ɗaure su, shi ma kaga la'alla wannan sakamakon ne Allah ya sa aka irin wannan lokacin don ya rage mishi zunubi ya gafarta mishi. Da haka in za ka sa doka to kai ƙoƙari a fahimci hikimarka cikin dokan nan, kuma sannan ka tausaya, ka zama kana da rahama a cikin zuciyarka. So ila ibn Abbas an hadhihi al-aya, an tambayi Abdullahi ibn Abbas game da wannan aya, kala ya ce kana zamanu zamana qillatin wa faqrin laysa indana yusr. Sanda aka saukar da wannan aya lokaci ne wanda yake akwai karanci, akwai talauci tsakaninmu, babu wadata tsakankaninmu. In ma ka samu ka dan kewaye ɗaki ko ba a ruhi ba, alhamdulillah, balantana kai taga, kai ƙofa, ka sa ƙyaure kuma kai labule. Ce amma al'ana, ma yanzu faqad basadallahu rizqa wa takhadha al-buyuta wal abwab was sutura. Yace amma yanzu alhamdulillah Allah ya lawata muna arziki, mun yi ɗakuna hammuna da ƙohohi da tagogi har da labulaye. Wal hukmu idza waqa bi illatin yartafi bi zawali illatihi. Idan hukunci ya auku saboda wata illa, to idan illar ta kau, to wannan hukunci ya kau. Wato ga yanzu kenan ba dole ba ne kai sallama ka nemi izini a waɗannan lokuta in dai mutum na bawa ko tana baiwa ko ƙaramin yaro ne. Ka wannan magana ta Ibn Abbas. Ci haza qaulu Ibn Abbas, wannan magana shine magana Ibn Abbas. Fa ala hadha, akan wannan bayani nashi, al-insanu za a galaka babahu, idan mutum ya kulle ƙofa ta, la yadkhul alaihi ahadu, kada wani ya zo ya kutsa ya shiga mai, tunda in yana so a shiga ai zai bar ƙofa buɗe. To ko sallama kakkai mai, ka zo ka haske yaro ka yi haƙuri, an jima in ya buɗe ka dawo. Wa iza fataha babahu alimu annahu adna lidukhul, amma in ya buɗe ƙofa to ya izinin a shiga, ko ba kai sallama ba, ba ka da laifi, in bai so a shiga ne da ya buɗe ƙofa. Fa ala hadha, akan wannan amrul istizan khafifun fi hadhihi hala. A yanzu in ji Ibn Abbas da bayanin Shehu, lamarin ta sai an tsaya an nemi izini, abin ya yi sauƙi a wannan hali. To amma kaga bai ce ka ai sallama ba, dan haka ka ce sai ka kai kawa guda cikin ɗaki ka ce salamu alaikum, to da ka ce mana, ko ka ɗaga labule salamu alaikum, ko ka zo ga taga. Mutane na wauta yin sallama ga taga, shari'a ta hana ai sallama ga taga, sab ta hana. Maza Allah na gyara gashin shi, ko da waya sai ga wani ga taga ta yana kallo ne, sai ce da na san da kai da na je ma ido da wannan mashacin. Kaga da haka nan ba a sallama ga taga. Da haka nan ka aiki yaro mana cikin gida ce ma malam ana sallama, amma ka zo ga taga ka ɗaga labule, to mi tsawon wani sallama ka bayan ka ga magana asirin mutum. Kuma an yi wannan dan a rufa ma mutane asiri. To ya ce amma da haka istizani yayi sauƙi, tun daga ƙofa kana iya ruhewa, ga labule kana iya kahin ka leƙa kai sallama, kana iya kahin ka leƙa kai sallama. Wa iza balaga al-atfalu minkum al-huluma falyastadinu kama stadana alladhina min qablihim.
كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم. An ce yara ba laihi lokacin da ba ukun nan ba ko ba su yi sallama da istizani ba. Ya ce to wa iza balagal atfalu minkum huluma, idan ƙananan yaran ku ƴaƴa ake magana ba bayi ba, idan suka isa mafalki shine in sun balaga, falyastadinu fi jami'il awqati, su nemi izini cikin dukkan wakuta. Kaga kenan ashe cewa sai lokacin ku da magana neman izini ga yara ake yi, yara ƙanana da bayi maza da mata. Amma kai babban mutum ko da yaushe wajibi ne ka tsaya kai sallama ka nemi izini. Kuma al-awqatu salasatu fi haqqi sigar wal abid wal khuddam, lokutan can uku da aka yi magana ko sanda an kai a haƙƙin yara ƙanana ne da bayi maza da mata da kuma khadimanku. Wa masabiru idza balaga mablagar rijal fa kullu al-awqati sawa'un indahu la yadkhul baita ahadin illa bi idnihi. Amma ƙaramin yaro in ya kai maisan mazaizai shi ne ya balaga, duka wakuta daidai ne gare shi, kada ya shiga ɗakin wani sai da izinin shi. In ka yi ɗauri kenan ga la yadkhul. In kuka ce la yadkhulu baita ahadin illa bi idnihi, baya shiga ɗakin wani sai da izinin shi. Ya nemi izini kamar sadanan ladina min qablihim, kamar yadda 'ya'ya manya ya zama wajibi su nemi izini kahin su yaran su balaga. Kun ji abin da Allah ya ce, ya ce kazalika, haka dai yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah ka taimako bayanin ayoyin shi. Sai maimaita cewa wallahu Allah alimun, macikin sani ne ga al'amarin halitta ta, hakimun, mai hikima ne cikin abin da ya shirya masu. Da haka nan ku bi kawai shi a daidai. Wal qawa'id minan nisa'i allati la yarjuna nikahan falaysa alayhinna junahun an yad'ana thiyabahunna ghayra mutabarrijatin bizina wa an yastafifna khairun lahunna wallahu sami'un alim. Wal qawa'id minan nisa'i, waɗanda suke zaune daga barin haila, sun ba haila sun tsufa, ba a buƙata aurensu. Shi yasa ce la yarjuna nikahan, su maza ba su ƙauna auren tsohahin da ko haila sun bari. Amma ya tabbata dan ta ba haila ta tsufa, kakkacewa ba ta sha'awa, ba ta son aure. Ita mace ko da yaushe inda lahiyar talau ko min tsuhanta, to tana son aure, tana son miji. Mata da suka zauna daga barin haila, la yarjuna nikah, waɗanda maza ba su ƙauna aurensu, qa'adna anil haidi wal waladi likibarihinna, sun zauna sun ba haila sun ba haihuwa saboda tsufa. Hunnal ajaizul mutajallatu, su ne tsohi mata masu yawo gidaje. Wasu wurare za ka ga in za a aiki cewa ne mata za a yi kasuwa man kaza yau man kaza yau man kaza, duk mata tsofaffi ne ake aiki. Allati, waɗanda suke la shahawata fihinna, ba a sha'awarsu, ba su ba su sha'awa ba, waɗanda ba a sha'awarsu, duk wanda za ka zaɓi shiga layar juna yake na maza ne. To waɗanda suke mata wanda ba a sha'awar su saboda tsuha ko haila sun bari, falaisa alaihinna junahun, ba laihi gare su an yarda ana siyabahunna, su aji tufahinsu. To ka gana in ba maganar amfani da hadisi da fassarar manzon Allah, ai kaga alaihi salatu wasalam, sai ka ce dan mace tsohuwa ta zo zindir, Allah ya ce ba laihi su cire kaya su yadda, tunda ga aya gata, falaisa alaihi junahun an yadana siyabahunna, sai dai ya ce gaira mutabarrijatin bizina, dan sun aje tufahi in dai ba sun bayar da kawa ba, babu laihi gare su. To hadisi ne cewa a'a, siyabahunna ce min aljilbabi, min albayaniya, su ne aljilbab mayahi, warrida da mayahi, walƙina da abun ga abun ruwa huska. Dan mace tsohuwa ta zo, in dai ta sa doguwar taguwata, ta ɗaura zalle gwargwado, ta sa mayahi, to ko ba ta lullubi ba, ina ruwan wani da ita? Da haka nan babu laifi ga wannan.
Shine wal qina fawqa al khimar, da qinayi da ake sawa saman gyale dan a rufe huska, a rufe wuya, a rufe gaba. Almutajallatu, mata tsofaffi masu yawace yawa cikin gidaje, kan rijali, ɗaya suke da maza wani waje. Ya juz lahunna an yakashifna an wujuhihinna, ya halatta gare su kwana huskokinsu kan rijali kamar maza, idza kunna la shahawata fihinna, in ba su sha'awa aure. Amma in tsohuwa na fari da ido, to kaga wannan da kinginta, da haka ta kama kanta, ta kama jikinta, ta tsare mutuncinta. Amma matan da ba a sha'awa, ba su sha'awa, to wannan suna iya aji mayafi su yawo haka nan, amma cikin tufafi na musulunci. Duk da haka gaira mutabarrijatin bizina, ba suna masu bayyana ƙawarsu ba, khafiya ɓoyayya, ka ƙiladatin, kamar abun waya. In ka ga abun wayanta kuma balle mai tsada, wasu warin ko warwaro, wa khalkhalin ko munduwa. Wa an yastafifna, amma da duk da haka su kama kansu da Allah ya bana cewa kar su cire baya wannan nasu, khairun lahunna, ya fi alkhairi gare su. Wallahu, Allah, sami'un, mai ji da liqaulikum, ga zancenku, alimun bima fi qulubikum, masani da abin da ke cikin zukatanku. To shi zai muku bayani cewa allati la yarjuna nikahan, su mata ba da su ake ba, waɗanda maza ba su son auren su don tsuha. Haza fi haƙƙin rijal, cewa waɗanda yake la yarjuna nikahan, ba su ƙauna aure, to cikin haƙƙin maza aka batu. Da haisu annar rijala, ta inda yake su maza, la yargabuna fiha, ba su kwaɗan auren tsohuwa. Kaga la yargabuna anha ƙiyayya kenan, la yargabuna fiha so kenan, shine arragabatu fi kaza so, arragabatu an kaza ƙi ne. To la yargabuna fiha, ba su kwaɗan auren tsohuwa. Wala yarawna ahlan li an tunka, kuma ba su ganin tsohuwa macancanciya ce ga aure ta. Amma hiya fi nafsiha, amma ita tsohuwa ga kanta, fala tazalu tarju zalika abadan, ba ta gushewa tana ƙauna aure har abada. Wala tai asu minhu galiban, kuma galiban ba ta yanke ƙauna daga aure ta. Shi yasa ba abin da ka ɓata ma tsohuwa rai irin ka ce mata tsohuwa, cewa a tsohuwar babu wanda ka ce ma tsohuwa ba ta ji zafi ba. Amma in ka ce mata yarinya, ita haba kai ko shekaru sun ta, kuma ba da gaske ta kai ba, bayan take dai ko gobe ruwa na maganin dauɗa. Shehu zai kawo wata hikaya, ya ce yuhka anna ajuzan kanat maridatan maradan mutadawilan, wata tsohuwa ta zan ba ta da lahiya, kuma rashin lafiya ya tsawo, ta daɗe kwance ba ta da lahiya. Fada alaha amna'u al ba, sai ɗiyanta suka kira mata likitoci, a zo a diba, ai allura, a yi ƙarin ruwa, ai mai dai tsohuwa ba ta warke ba. Faja ɗabibu, sai wani likita mai hikima ya zo wurin diba ta, fa nazara ilaiha, ya dubi tsohuwa, fa iza hiya mutazayyinatun bil libas wal huliyyi mutatayyiba, sai ga tsohuwa ta cakire maka, ta yi kwalliya da tawahi masu kyawu da kwanduga da warwaro da abun wuya na mai tsada, ta ci kwalliya kuma ta ɗaya, kuma ta sha turare, ta sha turare, ta sa turaren wuta. Likita ya diba, ya diba, ya diba, ya ce kai ya rabu tsohuwa fa lahiyar talau, to mata aure kawai shi huta, amma duk likitan duniya ba zai ba ta magani ta warke don lahiyar talau wallahi. To ya diba jini lahiya, ruwa lahiya, dukkan jikinta babu alamar ciwo, kuma ga ba ta warke ba tsawon lokaci. Ya ce ku mata aure. Sai yara sun ce da Allah ba mu son magana banza, iya kamo ga ka magana aure ba don da aure. Ta ce qatala kumullahu, ko ada ilimi ko likita, halan ko likita ilimi, qatala kumullahu, antum a'lam an at-tabib, at-tabibu a'lam. Ce likita ya san cuta, ya san magani, ya ce ku bari in yi aure, kuma in yi aure mana. Shi ya ce wata. Na haka yara daga hana iyayensu aure bayan uwayensu maza sun mutu hauka ce, kai baka iya aurenta. Sannan Allah ya sa mata larura, yadda mutum zai ji yunwa ya ci abinci, Ya ji ƙishirwa ya sha ruwa. Haka buƙata take ga jinsi muda daga jinsi. Haka mace za ta yi sha'awar namiji, kuma lafiyar jikinta ma tana buƙatar saduwa da ita. To sannan za ta yi aure, da ta kama shiriri ta a ce uwarka na kaza na kaza, ai gwamnati ta yi aure, kai ma ka nemo mata miji mana. To amma sai ga wasu dan hauka, ga uwarsu da kingin ƙuruciya, amma sai ya ce wallahi bai da ta aure. Kuma a yi a yi har su kai su ƙulla magana da wasu dattijawa, in ya jiya ko in suka ja so su hana su ma mai da wannan maki, ko kuma in ta yi ƙarfin su ta yi auren su mai da wannan maki ma su kashe shi. Wannan ba daidai ba ne. An ce mana na an samu wata kawai da ta yi ta yi ta yi sun hana ta aure, ta yi ta yi har dai babban ɗanta, sai kawai ta samu hikima ta rabon goro, akwai ɗaura aure na gida lokaci kaza, akwai ɗaura aure. A wa za ɗaura aure? Ta ce ku dai zuwa, akwai ɗaura aure. An ka zo an ka taru, ɗan ɗanta na ta mazurai, to da wa zai aure, wa zai aure iya. Aka ce to a tambaye ta wa an miji, ta ce wa ne babban ɗanta, ku ɗaura mana aure da shi. Sai ya fashe da kuka. To tun da shi kaka so, ni ina buƙata aure, to in ba kai za ka aura ba dan shegantaka ba ka bari aure. Ya tashi ya bauren, ta sami miji aka ɗara mata aure. A gani da haka hauka ne ka ce wai uwarka ba ta aure dan ɗaya kishi. Ka bari ta aure mutumin kirki, ka samu ƙarin uba. Likitoci suka zo, aka samu likita mai hankali da ya zo ya ga tsohuwa ta cakire ta yi kwalliya ga turare. Faƙala ya ce la ba su alaiha, tsohuwa ba ta da wani ciwo, lahiyar talau. Uqlubu laha zawjan faqat, ku nemo mata miji, kuna ganin ta yi lahiya, aure take so kawai. Qala al auladu, sai ɗayan suka ce mislu hadhihi la taqulu fiha innaha yutlabu laha zawjun. Suka ce kaji maganar banza, tsohuwa kamar wannan ai ba ka ce mata wai miji take nema. Hadhihi la hajata laha, ai wannan ba ta buƙatar namiji, ba ta buƙatar aure. Qala, tsohuwa ta ce qatalakumullahu antum alamu am at-tabib, at-tabibu alam. Ta ce Allah dai shi halaka ku, Allah ya kashe banku. Shin ku adda sani hiye da likita ko ku likita shi ku sani? Kun san likita shi an malami, shi ya san abin da a ciwo da magani na. Wa hadha, to shi ya ce amma wannan tsohuwa mai kingin sha'awa aka su Rabi'a al'adawiya, ta zama sun koyan wata waliya Rabi'atul Adawiya. Yuhka anna Rabi'a al'adawiya lamma mata zawjuha istadana al-Hasan al-Basri wa rijalun min ashabi fi dukhuli alaiha. Da mijin Rabi'atul Adawiyya ya rasu, ta daɗe ba ta aure ba, sai shugabannin sufaye, tun ita sufanya ce, abida ce, dare da rana, an ce kuka ta kai da ta kwanai saboda tsoron Allah da kuma ita wato son Allah dai ta kai shi ka sa ta kuka, son Allah, son Allah shi ka sa ta kuka, kuma iyakar buƙata kenan ta uhibbuka hubbaina hubbul hawa wa hubbul li'annaka ahlul laka. Ita ba ta son aljanna, ba ta gudun wuta, ba ta neman arziki, ba ta gudun talauci, Allah dai ta kaso. Ta ce Allah aljanna sa masoyanka masu biyayya gare ka, wuta sa maƙiyanka, ni ko ba ni kai Allah, kai ɗaya nika so Allah. Ita an Rabi'atul Adawiya. To sai sufaye suka haɗu shugabannin ƙasa, aka ce ya kamata a je a yi mata nasiha saboda aure rabin addini ne, kuma ga ta abida kuma malama, bai kamata ta ki aure ba, kar ta sunnanta ba mata rashin yin aure. To sai aka yi kwamboy aka tahi da Alhassan al-Basri da wasu sahabbai, suka ce a gaya masa da neman izini sun zo ganawa da ita. Ta sa labule tsakaninta da su, ta ce su shigo. Fadanan lahum wa arkhat sitaran bainaha wa bainahum. Qala al-Hasan, sai a Al-Hasan al-Basri radiyallahu anhu ya ce mata al'ana mata ba'luki, yanzu dai Rabi'a mijinki ya rasu, wal mar'atu la budda laha min ba'lin, ita mace dole ta zanka saduwa da namiji, dole mace ta yi aure ko dan ta kare rabin addininta. La budda an ta tazawuji, yanzu mun zo mu gaya miki dole dole kuna so sai kin yi aure. Ƙala ta ce na'am, abu mai sauƙi, ai mijin ne ban samu ba, tun daga kun zo cikin ku wa babba wanda ya kowa ilimi zan mishi interview.
In ya ci jarrabawa to zan aure shi, a ɗaura mana aure ko yanzu, ba an huta ba. Suka ce ma shi al-Imamu Hassan, to bismillah, sai kai magana da ita, zan shi ai shugaban su. Qalat na'am, tace na yadda zan yi aure. Ikhtaru a'lamakum ukallimu wa yukallimuni, ku zaɓi duk wanda ya fi ku ilimi, babban ku duka, in magana da shi ya magana da ni, in mun daidaita a ɗaura aure. Ƙalu suka ce to akara maka la Alhassan al-Basri, bismillah, ai wannan taku ce. Akwai alƙali Hasan ne. Qalat, tace to tambaya zan maka guda huɗu, ka bani amsa. As'aluka an arba'ati ashiya, zan tambaye ka abu huɗu, in ka bani amsa daidai wa daidai to a ɗan wani aure da kai. Yace to ba da bismillah. Tace za ku da ruhi uqbadu ala al-iman aw ala al-kufr. Ci duk zuwan ka masallaci, ilimin ka, yin sallar ka, ibada ka, duk abin da za ka yi, babu tabbata za ka cika da imani. Babu. Allah ya ba mashi wannan sani, shi ɗaya ya san mai cika da imani. Shi yasa duk wali in wali ta kate ta kai kul, to abin da yake tsoro su'ul khatimati. Ko in ka ga wali bai tsoro su'ul khatimati, ƙarya yake, ba wali ba ne, bai san Allah ba. Saboda Allah ba a yi mai wai gadara. Lokacin da wani sahabi babba ya rasu, Usman ibn Maz'un, manzo Allah na ji da shi cikin muhajirul uwal, manzo Allah na zuwa gidan shi da yawa. Da ya rasu, manzo Allah kuka kai da hawaye saboda so da ƙauna. Ya je kabari, da aka gama sai da ya shiga ciki sannan ya hito aka sashi. Da aka dawo sai mata ta ce, su Usmanu ana aljanna. Manzo Allah ya bata ne cewa ya gaya miki? Ta ce ya Rasulullah, Usmanu ibn Maz'un. Ya ce Usmanu din wa shi ne ce na aljanna, wa cikin ta gani Allah za ki samu alwashi, dole ne Allah sa shi aljanna. Ke dai ki ce muna fata a ce na aljanna, amma ba wanda za ka ce wai yanke wani ya cika da imani. Ta ce to ni in ni zo mutuwa, shin zan mutu da imani ko zan mutu kafira? Saboda hitar rai kyas ta hishi abun nan, kyas haka rai ya hita. To sannan zai hita ɗin nan, duk abun da kake a kan shi kan shi Allah zai maka hukunci. Idan aka samu mutum yana shakka cikin wani abu, sifatun lahi ko asma'ihi ko af'alihi, ya mutu kafiri. Ba wai mota ta faɗi da kai ba ko kuwa a'a, wannan kyas ya zama kana da shakka cikin zuciyarka, to ko mala'ika bai gano zuciyarmu sai dai Allah. Ta ce to za a karɓi kare na ina mumina ko ina kafira? Ya ce Allah da ya sa haka dan gaibi ne. Ta ce to in Nakiri da Munkar sun ka zo tambaya ta cikin kabari, zan ba da amsa matabbaciya a buɗe manta ga aljanna ko zan kasa a buɗe manta ga wuta? Ya ce Allah da ya sa haka nan. Ta ce sanda za a raban takardu gobe kiyama a wurin mahashar, za a ba wasu ga hannun dama su yi aljanna, wasu a ba su hannun su yi wuta. Kun tabbata ne za a ba ni takardata ga hannun dama? Ya ce Allah da ya sa haka nan. Ta ce an gaya mana cewa Allah da ya ce fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, a ware wasu a ce ku yi aljanna, wasu a ce su yi wuta. Kun tabbata zan shiga cikin masu zuwa aljanna? Ya ce Allah ɗaya sa. Ta ce to kai da adda wanga jahilci ka kan gana aure ba ka zuwa ka yi ka cire jahilci tsakaninka da Allah. Ni da adda wannan jahilci, sha'awa da aka sa nawa an ka baka namiji? Tara. Nawa an ka ba mace? Nawa an ka ba sha'awa mace? An ba ta kashi tara. Kai wa an ba guda. To in sa hankali an bani guda, sha'awa tara. Kai an baka hankali tara, sha'awa guda. In sa hankali na guda in tawo sha'awa tara. Kai ko ba ka sa hankali tara ka curi sha'awa guda, sai ka bani riba magana aure da kai ba tsakanin da Allah nake so in gyara. Da aka gobe insha Allah ila za mu sake karanta kissa a hankali dan na ga lokaci ya wuce. Assalamu alaikum warahmatullahi. Kai wagga ni ban da ra'ayi ga wagga zakkar da an kace za ka ba mu ga mutum da ita. In aka ce mutum sai ya biya 110,000 ya aure, wa zai aure? Akwai magana cikin wannan. Yan waƙa da a addu'a, akwai yan kasuwa da suka yi gobara, suna roƙo a taimake su da addu'a bisa jagoranta Alhaji Bashiru Mai Manja. Allah Ubangiji ya mai masu da arzikin su sabo, Allah mai da alkhairi. Aka jiya wasu sun yi aiko takarda, ma'aikatan lahiya ci an masu alkawari za a ci gaba da biyan su albashin su da Allah ko sun san gwamna zai zo ne jiya.
Mun manta ba mu faɗi wannan magana ba, su ma suna roƙon ayi addu'a Allah sa a cika alƙawari a cigaba da biyan su albashi. Haka sauran wanda ake riƙe da su, su sun zama kalmu allaka, ba a kore su aiki ba kuma ba a musu albashi. Ana roƙon su ma addu'a da Allah, Allah ya yi musu wannan musiba, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawo takarda guda a wanga.
Allah ya sauke mana abin da ya tsananta, Allah ya biya mana bukatun mu na duniya da lahira, Allah ya ba mu da wannan Ramadana, Allah ya sanya waɗanda ke yanka cikin domin albarkan manzon Allah.
Malam Buhari za ka ba.
Fatiha da salatul Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صباح الخير والجميع.
Lafiya. Sha ruwa lafiya. Wai takarda ce da.